Ƙasa. An yi rangadin sassan fadar shugaban ƙasar ne jin kaɗan bayan kammala sallar Juma'a ta wannan rana. Shugaban ƙasa mai barin gado da kuma mai jiran gado ba su wata hira da manema labarai ba bayan kammala rangadin. Zababben mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima gwamnatinsu ya ce da farkon gwamnatinsu ba za ta kasance mai sauƙi ba. Ana sa ran za a rantsar da Tinubu da Kashim Shettima ranar Litinin mai zuwa, wanda hakan ke alamta kawo ƙarshen gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda ta yi tsawon zango 2 tana mulkin ƙasar nan. A jawabin da ya gabatar yau yayin wata muƙala da aka gabatar a masallacin ƙasa da ke Abuja, tare da baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewar gwamnatin su za ta yi aiki ka'in da na'in, ya bayyana Bola Tinubu a matsayin jagoran tabbatar da adalci ga dukkanin 'yan Najeriya ba tare da la'akari da wani bambanci na addini ko siyasa ko kuma ƙabilanci ba. Asusun bada lamuni na duniya ya kira ga shugaban kasa mai jiran gado Bola Tinubu da ya ɗauki matakan da suka dace na baza hanyoyin samun kuɗin shiga. Wakilin asusun a nan Najeriya, Ari Aisin, shine ya bayyana hakan yayin wani taro da aka shirya kan bashin da ake bin ƙasar nan, wanda aka gudanar kai tsaye ta allon gani gaka. Ya kuma yi kira ga sabuwar gwamnati da ta rage yawan kuɗin da take kashewa wajen tafiyar da al'amura. Ya bayyana cewar bashin da ake bin ƙasar nan ya ta'azzara ne kasancewar gwamnatin tarayya na yawan kashe kuɗaɗe fiye da abin da take samu. Ya ce ya zama wajibi sabon shugaban ƙasar mai jiran rantsuwa ya mai da hankali kan hanyoyin inganta samun kuɗin shiga da kuma rage yawan kashe kuɗin gwamnati babu gaira babu dalili. A wani ci gaban kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce hukuncin da kotun koli ya yanke na korar karar da jam'iyyar ta kai Kashim Shettima ba zai hana shi ci gaba da neman haƙƙinsa ba. Atiku, wanda ya bayyana hakan a yau a shafinsa na Twitter, ya ce lauyoyin jam'iyyar a shirye suke su na tabbatar da cewar zaɓen 25 ga watan Fabrairu an yi magudi a cikinsa kuma ba a bi ka'idojin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ba wajen gudanar da shi. Dan takarar na jam'iyyar PDP ya ƙara da cewa wanda aka kuma bayyana shi ya lashe zaɓen bai cancanta ya tsaya takarar ba ma. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya buƙaci magoya bayansa da su ƙara haƙuri tare da bin doka a daidai lokacin da jam'iyyar ke ci gaba da neman haƙƙinta a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa. A wani ci gaban kuwa, babbar kotun jihar Edo ta yi watsi da matakin dakatar da shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa Julius Abure daga cikin jam'iyyar da wasu 'ya'yan jam'iyyar a matakin mazaɓa suka ɗauka. Mai shari'a Emmanuel Ahimoje ya kori ƙarar kasancewar bata da wasu ƙwararan hujjoji. Korar shari'a na kunshe ne cikin wata sanarwa da mukaddashin sakataren yada labaran jam'iyyar na ƙasa Obiora Ifo ya fitar yau a Abuja. Mai shari'ar ya bayyana cewar shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓa ba su da hurumin ɗaukar matakin la'akari da dokar zaɓe ta 2022. Kamar yadda yake bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa, a yau ne hukumar ɗa'ar ma'aikata ta miƙa fom ɗin bayyana kadarori da mutum ya mallaka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja. Shugaban hukumar Farfesa Muhammad Isa bisa rakiyar jami'ar hukumar ne suka gabatar da fom ɗin ga shugaban ƙasa a yau Juma'a. A bisa doron kundin tsarin mulkin ƙasa, dole ne waɗanda suka riƙe makaman gwamnati su bayyana kadarorin da suka mallaka tun daga lokacin da suka shiga cikin ofis zuwa ƙarewar wa'adin mulki. Kazalika shi ma zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da sabbin gwamnoni 28 tare da kwamishinoninsu da kuma 'yan majalisar dokokin jihohi da na tarayya, ana sa ran za a miƙa musu fom ɗin da ke kunshe da bayanan kadarorin nasu ga hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa. Har ila yau an daga nan ma jihar Kano, zababben gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana kadarorinsa a wani fom ɗin da hukumar ɗa'ar ma'aikata ta miƙa masa. Rahotanni sun bayyana cewar Abba ya samu tarba daga daraktan hukumar ta nan jihar Kano, Hajiya Hadiza Larai Ibrahim. Hajiya Larai ta bayyana cewar bayyana kadarorin nasa wata hanya ce da ke nuna cewar akwai adalci da kuma gaskiya, wanda shine ƙashin bayan wannan gwamnatin da ke shigowa a jihar nan. Wannan na cikin wata sanarwa wanda sakataren yada labaran zababben gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buɗe sabon gidan gyaran hali da bada tarbiyya na zamani mai cin mutane 3,000 da gwamnatin tarayya ta gina a Janguza da ke nan Kano, tare da wasu ayyukan raya ƙasa guda uku. Gabanin buɗe wurin, ministan cikin gida Rauf Aregbesola ya bayyana cewar gidan gyaran halin zai taimaka wajen sassauta cunkoson fursunoni da ake samu. Ya kuma bayyana cewar sabon gidan gyaran halin na da cikakken tsaro da kotuna guda biyar, sai asibiti da wuraren ibada da kuma wurin koyon sana'o'i da sauran kayayyaki. Ministan mai barin gado ya yi kira ga gwamnatin jiha da ta ɗauki ɗawainiyar kula da fursunonin da ke cikin gidan kamar yadda yake cikin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yi. Shin kun san cewar kowane ɗaurarre da ke cikin ɗaurarru sama da 77,000 da ke gidajen gyaran hali a faɗin ƙasar nan na buƙatar naira 750 na kuɗin ciyarwa a kowace rana? Wannan batun na zuwa ne daga bakin mai magana da yawun gidajen gyaran hali Umar Abubakar. Ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da wakiliyar Kate Matthew jim kaɗan bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buɗe gidan gyaran hali na zamani mai faɗin ƙasfa 3,000 a Janguza da ke nan Kano. Abubakar ya bayyana cewar abin da ke nuna cewar ana kula da ɗaurarun yadda ya kamata shine babu wata tarzoma daga cikin gidajen gyaran hali a faɗin ƙasar nan idan ba hare-haren da aka samu daga waje ba. Ya kuma buƙaci al'umma da su dinga karɓa tare da daina tsangwamar ɗaurarun da aka saki saboda kada su koma aikata muggan laifuka ko kuma su shiga cikin halin damuwa. Har ila yau, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buɗe kwalejin horas da dakarun sojin ruwa ta ƙasa da wasu manyan ayyukan raya ƙasa guda uku da gwamnatin tarayya ta aiwatar a nan jihar Kano. Shugaban ƙasar mai barin gado ya bayyana farin cikinsa kan buɗe ayyukan guda uku yayin da ya rage kwanaki 3 ya miƙa mulkin ƙasar nan ga sabuwar gwamnati domin ɗorawa daga ayyukan raya ƙasa da gwamnatinsa ta soma. Sauran ayyukan da shugaban ƙasar ya buɗe sun haɗar da katafaren gidan gyaran hali da bada tarbiyya na zamani mai ɗaukar fursunoni 3,000 da ke Janguza, sai sabon sashen tarbar fasinjoji na filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da kaddamar da wani sabon jirgi da sauran wasu ayyuka da aka samar a kwalejin koyon tukin jirgin sama da ke Zariyan jihar Kaduna. A jawabansu daban-daban, ministan tsaro da ministan kula da harkokin cikin gida da kuma na sufurin jiragen sama sun bayyana cewar jama'ar Kano za su amfana da ayyukan da aka buɗe. Jama'ar Kano na ci gaba da kokawa kan karuwar matsalar nan ta kwacen waya a cikin birnin Kano, a yayin da mummunar halayyar ta rikide zuwa ga asarar rayuka da ake samu. A lokuta da dama gwamnatin jihar Kano ta sha nana ta yadda jihar Kano ta kasance kan sahun gaba wajen samun dawwammamen zaman lafiya a cikin shekara 8 da ta gabata, to sai dai wannan matsalar na neman mai da hannun agogo baya, yayin da wannan matsalar ta sa al'umma suka fara ɗaukar doka a hannunsu. Wakilinmu Abdulrahman Balaraba Isa a rahotonmu na wannan makon ya yi nazari ina musamman kan buƙatar da ke akwai ga masu ruwa da tsaki su ɗauki matakan da suka dace domin magance wannan matsalar.
Ga iyayen Abba, anya ko gwamnatin Kano na sanar da girman ƙalubalen tsaro na cikin gida a lungu da saƙonan jihar nan? Mahaifiyar matashin wanda masu kwacen waya suka halaka har lahira ta koka akan rashin da ta yi.
Ina jin daɗin zama da wannan yaron don a fitarsa da zai yi ta ƙarshe ma sallama muka yi wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. A gida ya wuni ya ce, "Umma, zan fita." Na ce, "Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya." Sai kira na aka yi aka ce yana asibiti emergency ba yadda yake. Kafin mu je Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Abba Jafar guda ne cikin ɗimbin mutane da masu kwacen waya suka yi wa illa tare da kashe wasu a baya-bayan nan. To sai dai Allah ya kaddara da kwanan Mansur Abubakar a gaba bayan da ya haɗu da barayin. Baya ga kwacen da barayin suka saba yi a gefen titina da kuma lunguna, al'amarin ya sake rikidewa inda munin abin ya kai suna iya yin ayari cikin gwammai domin farwa al'ummomi daban-daban, ciki har da asibitoci da kuma unguwannin zaman al'umma.
Da aka shiga asibitin Murtala, da mai jiya da wanda ake jiyar duk sai da aka ƙwace wayoyinsu. Aka dinga zara makamai kan mutane, ana kwatar wayoyin mutane.
Mama sai take cewa tana da 'ya'ya a ƙasa, za ta iya saukowa. Sai suka ce eh, ta sauko. Da ta sauko sai ta zo ta tarar gaba ɗaya an ɗaura mazan gida, sun haɗe su a cikin ɗaki guda ɗaya, wasu kuma suna gadin su.
Har da masu fitsari a zaune.
Matata tana kwance a asibiti za ta haihu, kawai sai ji muka yi barayi sun shigo suna kwatar wayan mutane. Kana kwance mara lafiya sai ka ba su wayarka, kai mai jiya sai ka bayar.
Hakan ne yasa al'umma suka tunzura tare da fara ɗaukar doka a hannunsu wajen ƙone baburan adaidaita sahu guda biyu a nan Kano da ake zargin matukansu da aikata laifin kwacen waya. Duk da matakan da gwamnati ta ɗauka wajen daƙile wannan barazana da suka haɗar da hana zirga-zirgar baburan na adaidaita sahu daga ƙarfe 10 na dare, har yanzu an kasa gano bakin zaren. A wani motsin kuwa, gwamnatin Kano ta umarci ɗaukacin matukan baburan adaidaita sahu da ke faɗin jihar nan su sai wata na'ura da ake amfani da ita wajen sanya idanu akan ababen da ke motsi daga nan zuwa can, wato tracker. Sai dai a ƙarshe da alama kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu, balantana ruwan da aka yi wankan da shi. Ya zuwa yanzu an kasa samun takamaiman bayani dangane da yadda wannan na'ura take aiki a hukumance. Sai dai kakakin hukumar ta Karota na Bulisi Abubakar Kofar Na Isa ya buƙaci al'umma da su riƙa kwafar koriyar lambar da ke jikin babur Aliyu sau kafin su shiga, domin gudun abin da ka iya kaiwa ya kawo.
Ina kira ga duk waɗanda za su shiga babur ɗin a daidaita sahu, kafin su shiga su tabbatar sun kwafi nambar saboda gudun abin da zai je ya zo. Hukumar Karota tana yin duka mai yiwuwa wajen ganin ta kama duk waɗanda suke aikata laifuffuka iri daban-daban, ciki har da waɗannan da suke kwafar wasu nambobin ko kuma waɗanda ake kamawa da laifin satar wayoyin mutane a cikin babur ɗin a daidaita sahu. Bayan ta kama, takan gurfanar da su a miƙa su gaban 'yan sanda su gabatar da nasu bincike, daga nan kuma su miƙa su kotu domin a ci gaba da faɗaɗa bincike.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar matuƙa baburan adidi da sahu na jihar Kano, Mansur Tanimu, ya ce ana yin amfani da lambar da ke jikin ɗaye nan ne wajen duba suna da sauran muhimman bayanai na kowane direba da kuma abin hawan nasa, ya kuma yadda cewa lallai ɓata gari sun fara yawa a sana'ar tasu.
Ma'anar da dama kai daga an to misali in ka same shi kana sa wayar ka dama ka kara, in ka kara ta za a gani wannan abu. Ai abin da aka tsara kenan, in an sa maka wannan abin da inda kake tafiya a nan metropolitan nan cikin gari gaba ɗaya za a ganka inda kake yin yawo.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar masu sai da wayoyi ta kasuwar Farm Center a nan Kano, Hassan Ba Wasa Gama, kira yayi da ɗau mataki akan 'yan kayan nayi da ke hada-hada a kasuwar.
Su ba su da shago, ba su da tebur, musamman a abin da ya shafi harkar waya. Yawanci su suke ba da matsaltsalu na abin da ya shafi siyan wayoyin sata. To su kuma barayin waya in sun taho sun san dama waɗannan mutane yan tare su suke siya da arha ko da miyan koma menene dai, su suka san yadda suke yi. Tsarin IME a baya mun samu matsaltsalu da wannan, amma da muka tattara mutanenmu, alhamdulillah mun samu maslaha. Ina cikin shekara ɗaya baya babu wani da yake cire IME a wannan abin da ya shafi kasuwanninmu. Sai dai kusan a wani bincike da muka yi ma, ba a kasuwa suke cire IME din ba, don akwai wanda aka taba kamawa, ina jin gida ne da su da mai kwamfuta a gidan, sai suka sato waya nan suke zuwa, mai cire IME daban, mai siyan SIM daban.
Yayin wata ganawa da manema labarai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano cewa ya yi rundunar ta yi nasarar kame akalla waɗanda ake zargi da aikata laifin kwacen waya guda 96, inda ya ce hukumar ba za ta ci gaba da lamuntar haka ba. Yayin da mazauna Kano ke ci gaba da kokawa a kan batun, ana buƙatar sabuwar gwamnati da ta yi hoɓɓasa wajen yi wa tsarin tsaro a jihar nan garin bawul tare da tabbatar da cewa ta samar da kayayyakin inganta tsaron na zamani har sai al'umma sun samu sukunin zuwa ko ina ba tare da wani ɗarɗar ba.
Jirgin Nigeria Air mallakin ƙasar nan ya sauka filin sauka da tashin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. An ga jirgin na sauka a filin ta wani faifan bidiyo da ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Hadi Sirika ya wallafa a shafinsa na Twitter a yau. Hadi Sirika ya bayyana cewar abin da aka jima ana dakon ganinsa a halin yanzu ya sauka a Najeriya. Ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya bayyana cewar gwamnati ita kaɗai ba za ta iya samarwa da kowane ɗan Najeriya muhalli ba. Fashola, wanda ya bayyana hakan a yau yayin ƙaddamar da tsarin samar da gidaje na ƙasa a hedkwatar ma'aikatar, ya jaddada cewar akwai buƙatar samar da yanayi mai kyau a ɓangaren masu zaman kansu. Tsarin na shekara 10 an samar da shi ne domin haɗa dukkanin tsare-tsaren samar da muhalli daga masu ruwa da tsaki daban-daban guri guda. A cewarsa, ɓangaren masu zaman kansu zai zama shine jigo wajen magance matsalolin ƙarancin muhalli a ƙasar nan, inda ya ce wannan tsarin zai fito da irin ƙarfin da kuɗaɗen kamfanoni masu zaman kansu ke da shi a ɓangaren. Ƙaramar ministan birnin tarayya Ramatu Aliyu ta ƙaddamar da shirin noma na wannan shekarar a birnin ta hanyar rarrabawa manoma muhimman abubuwan da suke buƙata.
A yayin ƙaddamarwar a yau, Aliyu ta bayyana cewar kasafin da aka ware domin samar da kayayyakin amfanin ya ƙaru daga naira miliyan 200 a shekarar 2021 zuwa naira biliyan 2 a kasafin kuɗin bana. A cewarsa, kasafin ya samar da kuɗin siyan taki da sauran kayayyaki da ba na taki ba, kamar injinan shuka, sinadaran noma da dai sauransu. Kuna sauraron labaran daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare kuwa, mayaƙan Al-Shabab sun kai hari kan wani sansanin sojoji inda rundunar kwantar da tarzoma na ƙasar Uganda da ke aiki a Somalia suke zaune. A cewar wani sojan ƙasar ta Somalia, mayaƙan sun kai harin akan sansanin da ke Bulamemar da ke kudu maso yammacin babban birnin ƙasar Mogadishu a yau. Rundunar, wacce ke da dakaru 22,000, tana taimakawa gwamnatin ƙasar Somaliya a yaƙin da take da wata ƙungiyar 'yan ta'adda da ke ƙarƙashin Alka'ida tun a shekarar 2022. Amma kuma a hukumance babu wani bayani daga hukumomi akan abin da ya faru. Kasar Amurka ta saka takunkumi kan shugaban kamfanin hayar sojoji na Wagner da ke ƙasar Mali mai suna Ivan Maslov. Kasar Amurka ta bayyana cewar kamfanin hayan sojojin da Rasha ke amfani da shi za ta iya yin amfani da shi wajen samun makamai a yaƙin da take yi a ƙasar Ukraine ta hanyar ayyukan da take gudanarwa a ƙasar Mali da sauran ƙasashen Afirka. Ma'aikatar Baitulmalin Amurka ta bayyana cewar za a iya amfani da kamfanin hayar sojojin na Wagner wajen siyan jirage marasa matuƙa da sauran wasu makamai na aiki na yaƙi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wajibi ne dukkanin ƙasashe 54 na Afirka sai sun jajirce wajen ɗorewar bunƙasar tattalin arzikinsu da kaso 7 cikin 100 daga shekara 40 zuwa 50 masu zuwa domin yaƙar talauci. Wannan batun ya fito ne daga bakin shugaban Bankin Ci Gaban Afirka Akinwumi Adesina yayin da yake jawabi ga shugabannin tattalin arzikin Afirka a taron shekara-shekara na bana wanda aka yi a Sharm el Sheikh da ke ƙasar Masar. A jawabin da ya gabatar, ya bayyana cewar akwai buƙatar shugabannin Afirka su bunƙasa tattalin arzikinsu domin kawo ci gaba ga yanayin da al'umma suke ciki. Adeshina ya ƙara da cewa duk da yin haka zai zama kamar da wuya, amma nahiyar za ta iya koyar yadda ci gabanta zai ɗore domin bunƙasar al'ummarta.
Za ku saurari labarin wasanni.
An bayyana ɗan wasan gaba na ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford Ivan Toney a matsayin ɗan wasan da ya fi tasirantuwa da wasannin caca, wanda hakan ya taimaka wajen samun rashin nasarar ƙungiyoyin da yake wakilta har su 13 kafin hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta dakatar da shi na tsawon watanni 8 daga buga ta maula. Dan wasan mai shekara 27 ya kuma amince da yi wa hukumar asani ta Ingila ƙarya a lokacin da ya fara ai wasa. Hukumar gudanarwar wasannin Ingila na dab da miƙa wa Toney sanarwar haramcin shiga harkokin wasanni na tsawon watanni 15.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana ya bayyana cewa gobe idan Allah ya kai mu, Tarauni da ke Kano, Dutse a Jigawa, Lokoja a Kogi da kuma Jalingon jihar Taraba za su kasance a cikin yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 36 zuwa 41. Idan muka koma kudancin ƙasar nan, Kalaba da ke Cross River, Owerri a Imo da Akure a Ondo za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 30 zuwa 31. Daga wajen Najeriya, Kampala da ke Uganda zai kasance a yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 30, yayin da Tunis da ke Tunisia zai kasance a yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 8.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 26 ga watan Mayun shekarar 1991, wani jirgin sama kirar Boeing 767 ya faɗo daga cikin daji da ke kusa da birnin Bangkok na ƙasar Thailand, inda mutane 223 da ke cikinsa suka mutu. Haka kuma a irin wannan rana ta 26 ga Mayu a shekarar 1994, Michael Jackson ya auri Lisa Marie Presley. Sun yi aure a asirce a wani otal a Jamhuriyar Dominican. Auren ya mutu a shekara ta 1996. Haka zalika, a rana irin ta yau a shekarar 2005, shugaba George W. Bush ya karɓi bakuncin shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas a fadar White House. Bush ya bayyana Abbas a matsayin jajirtacce mai kawo sauyi a demokuraɗiyya. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga mahimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi fom ɗin bayyana kadarorinsa daga hukumar ɗa'ar ma'aikata. Kashim Shettima ya yi gargaɗin cewa farkon gwamnatin Tinubu ba zai kasance mai sauƙi ba. Bankin Ci Gaban Afirka ya ce wajibi ne dukkanin ƙasashen Afirka su jajirce wajen ɗorewar bunƙasar tattalin arzikinsu da kaso 7 domin yaƙar talauci. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta saka takunkumi kan shugaban kamfanin hayar sojoji a ƙasar Mali. Karin maganar mu ya yau na cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Ba a fafe gora ranar tafiya shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Sandra Kaura da ta tace labaran, sai kuma Abdulmumin Tsanyawa da ya fassara shi. Bashir Sarki ya sada ni da ku, ne Fatima Binta Muhammad nake cewa.